Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa, yadda saba kawo muku wato fafatawa a fagen wasa mai kama da fada, inda kuke ganin zaratan dambe suke ba da wato suke baiwa hammata iska, kowa na nuna ya isa. A makon da ya gabata, a farkon makon, mun ci gaba da muku da cewa Alasan ya yi sabon bako wanda ya zo daga birnin Kebbi, zai fafata, zai nuna mai ya isa, zai nuna mai cewa kai abin da kake gurma ɗaya isa. Alasan ya ce ya shirya. Dogon ɗan gudu daga ɓangaren gurma ɗin shi ma ce ya shirya, wanda sannan a hankali dogon ɗan gudu ya ta fafata dambe, Alasan na ƙara karanta shi, jamawa na cewa wannan tun za mu wuce da shi a taku ɗaya. Amma masu kallo, kamar yadda aka saba, an fafata wannan wasa, Alasan ya yi nasara akan dogon ɗan guda. Abin tambaya a nan shine cewa mu kalli wasan mu gani kamar yadda muka kalli shi tun farko, abin da muka yi tsammanin ya faru shi ya faru, yanda ya kamata a yi abin haka aka yi shi, kisan da kuka yi tsammanin shi ne ya faru a wannan koko an yi wani abu wanda ba shi kuka so gani ba. Masu kallo, mai wayi wannan wasa minti da idan muka dawo sai mu je mu ga ra'ayoyinku kamar yadda aka saba.
Hey. To ga dogon ɗan gundun fa.
Yanzu za a taka dambe tsakanin Alhassan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, dogon nan gunda. Kowa ya addu'a. Anas, kare ka tafi malam birnin wuri, ka birnin wuri. Kai mai ruwa ka samu wuri ka sa wuri ɗaya. Kai, ta yara yara masu yawo su samu wuri ku sa wuri ɗaya.
Alhassan ga kuɗi. Hey! Dogo! Hey! Dogo! Oga boy!
Anas, ka dawo su sake fili mana.
Madalla.
Kai da mu ga 200 ne? Ka dawo da mutane suka fili amma ba na abu nan. Ka gaisa da masoya. Alhassan Shagon Bahagon 'Yan Sanda yana gaisa da Jamus. Alhassan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, ka daga hannu na ka ba ta ba yau. Dogo da kuta kurma da zalla, ka daga hannu ka gaisa da masoya. Anas, kowa ya addu'a, kowa sakiya. Idan da Allah shawara ku kai yawa da Allah da Annabi. Kai, kun yawa wurin da Allah. Mutum da nake son gani da Allah. Kai, kai.
So ga rabar nan za a taka turmi na farko don bai tsakanin dogon dan gunda daga ɓangaren gurma da shine mai fitan baza, sai kuma Alasar garkuwar Bago 'yan sanda shine mai koren baza.
Damban ya yi zafi, jama'a, damban da ta yi zafi. Alaza shagon ba da ya sanda, dogon ɗan guda, alaza shagon ba da ya sanda, dogon ɗan guda, alaza shagon, ala ka bura su mana, wai kai da kake yi da wai. Ka riƙa sa ido mana abin da ake yi. Alaza shagon ba da ya sanda, dogon ɗan guda, alaza shagon ba da ya sanda, dogon ɗan guda, alaza shagon ba da ya sanda.
To madalla, wasan Alasan kenan da shi da Dogon Dan Gudda wanda aka yi gumurzu kare jini biri jini, amma da ƙarshe dai Alasan ya yi nasara akan Dogon Dan Gudda. Dogon Dan Gudda ya nuna cewa wato akwai rashin ƙwarewa na cewa bai saba damben gasa ba, ya ɗaga hannu, wanda sai da aka ƙara mai bayani cewa ba fa ɗaga hannu. Alasan kuma ya bashi wato dama ganin cewa ya bashi wannan uzurin na bakunta. Ya hawa ga wannan wasan. Haka kuka yi tsammanin zai kasance? Kun san dama za a yi, ko kuma dama jama'a jikinku ya mutu, kun zata za a yi nasara akan ku ganin cewa bako ne ba a san halin shi ba. Wannan satin ne za a fafata tsakanin Alasan din da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara. An saba, amma abin da zan gaya muku cewa wannan makon za a faɗi, za a faɗi. Dogo ko ya faɗi ko Alasan ya faɗi, wato ko gurma da su kuka ko kuma jama'a su kuka, kai gaske kenan za a faɗi. Don haka wannan wato guje-guje ta ƙare, ko kuma cewa wasa duk ba dan masu ba gudu, kowa na dukan kowa. Da haka masu kallon mu, kun ga yadda suke idan aka ɗago su. Me kuka karanta daga wannan ɗagowa? Makalle ta.
Ya maza ka yi sallar gawa na kwance shi an babu na nuna za na gaya ma sabo da maza da bai bar ma ya yi kwance har ya yaro ya shiya bai yi kamar ba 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 na nuna kai kai gaya sabo zo hawa. Ya uba. Ƙarfe ba ya ce ma ƙarfe komai. Yaya. Haya. Ƙarfe ba ya ce ma ƙarfe komai. Yaƙi ne ba barke kwada ke ba sha ba ya ne ya yi sa. Kamar ba ba.
To madalla, baya ga wannan akwai dambe tsakanin Sha'ike kamar da ake gani na ɓangaren arewa, sai Bahagon Alka'oji. Akwai dambe tsakanin a Autan Auta yadda kuke gani da shi da wato Dogon VIO na Kaoji daga ɓangaren Gurmada da Jamus kenan za su fafata. Kun gansu su ma? Akwai dambe wanda za a fafata tsakanin wato akwai dambe da za a fafata tsakanin kudu da kuma arewan da Gurmada, saboda ajin da za a fafata ajo ne na kudawa. Masu kallo, kar ku sake a baku labarin wannan wasa, kar ku sake a baku labarin wannan wasa, saboda abin da ke so in gaya muku shine cewa a wannan satin fa Gurmada ko Jamus dole fa sai ɗaya kawo ɗaya, dole ne sai ɗaya kawo ɗaya cikin ikon Allah, saboda mun gaji da yadda ake wasan ana yi ba a faɗuwa. Abin da zan gaya muku shine cewa za mu kawo muku wannan wasa a ranar Lahadi kai tsaye live, wato a Third Eye Africa TV, wanda za ku kalle wato a YouTube ko kuma a Facebook a Third Eye Africa din, wanda zan kawo muku wannan wasan kai tsaye da yadda yake wakana. Kowane duka ba zai wuce ku ba, kowane motsi ba zai wuce ku ba. Ku bibiye mu, za mu kawo muku wannan wasa kuma da sharhin shi da bayanai daki-daki dangane da fafatawan suwa za su yi nasara da wanda za a yi nasara a kansu. Sannan waɗannan wasanni, Autan Auta kowa san waye Autan Auta, yaro ne mai zafi daga ɓangaren Gurmaɗa. Kuma abin ma sai in ce muku Autan Dan Banzana wannan gida wanda ya zo da tawagashi, wanda Kun san shi ma yaro ne mai zafi a gaban mai gidan shi, wato Autan Dan Buzan kenan. Sannan kuma ga wata fafatawa tsakanin wato shi a Sha'ike da shi da Bahagon Alkawoje. Wasan fa ba daɗi, masu kallon mu, za a yi ta. Kakku sake a baku labari, ku biyo mu, zan taka muku hira da wani 'yan wasannin ɗaya bayan ɗaya, mu ji irin shirin da suka yi. Sannan kuma a Tada Afirka ɗin na ga muku a wannan shafi na na Facebook da YouTube, zan kawo muku wasan kai tsaye tare da sharhin shi. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.